Salamu alaikum. Salamu alaikum. Binta! Binta! Ka! Binta! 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 A ce yarinyar nan yawo ya mata yawa. Yarinya ya kace ta ci kafar kare saboda Allah. Ka duba a gani ba ta a gidan nan. An san zan dawo gonan nan a gajiye, amma ta kama kafa ta guda. Eh, tsakani da Allah yarinyar nan na magana a ce na cika faɗa. Bari ta dawo, wallahi sai na yi maganin ta. A ce yarinyar nan ta san zan dawo gona a gaji, su waye nake ma aikin nan? Abincin nan idan mun noma, da ni da ita za mu tare mu cinye abincin nan. Amma ta kama kafa ta fita waje, ta bani, ta san zan dawo a gaji. Ki ci gaba da raɓa-raɓan ki, ina kallon ki, ina kallon ki wallahi.
San da dawowa mai gida, ka yi haƙuri. Ɗazu nake ta sauri fa kar ka dawo ka gabana nan.
To je ki kawo min ruwa. A ce yarinya yawon tsiya ya mata yawa. Tsakani da Allah tun ɗazu ina gona na je na dawo na gaji, amma sai yanzu zaki dawo kina gaya min wani abin nan. Wannan abin da ne ya kama. A'udhu billahi. Haba Binta. Ta ya za a yi na sha wannan ruwan? Dan Allah su kalli wannan ruwan, ko kasan kofin nan ba a gani. Eh? Ta ya za a yi na sha gurɓataccen ruwa irin wannan?
Da na je ɗibo ruwan ne fa na tarar awaki sun ɓata ruwan, sai da na bari suka gama sha sannan na ɗibo.
Haba Binta, sai ka ce ba kya ƙauna na? Anya Binta kina ƙauna na kuwa? Ka duba wannan ruwan, wannan ruwan shi zan sha Binta. Eh? Wannan ruwan ni zan sha wannan ruwan Binta.
Assalamu alaikum.
Ƙauna na kuwa?
Assalamu alaikum.
Shi zan sha tsakani da Allah.
Lamido, Lamido, me ya faru ne kake ta faman bala'i haka?
Ilu.
Menene ya faru?
Yaushe ka dawo ne?
Wallahi yanzu yanzu dawowa nake. Menene ya same ka?
Ka duba wannan ruwan da ka ban. Wannan ruwan ne zan sha saboda Allah, ka duba wannan ruwan.
To ai gani na yi Lamido, wannan ruwan shekara da shekaru shi kake sha.
Amma ka duba, ai wannan ruwan ya tashi ne fiye da koyaushe. Ta ya za a yi na sha wannan ruwan?
Kwantar da hankalinka Ilu. Ruwasa tana iya bakin ƙoƙarinta wajen magance mana matsalar tsaftataccen ruwa, saboda wadatar ruwa ba shi ba ne, ingantaccen ruwa shine.
To, Malam Ilu, Allah sa mu dace.
Amin.
Yanzu kuma Allah sa mu ci gajiyar ruwa sannan.
To amin malam.
To yanzu Malam Ilu, zo mu je mu ci abinci. Abinta, yau fa zan shiga birni saboda kin san jikin mama ya tashi, kuma zan je in duba ta.
To Allah ya tsare ka, gaishe ka.
To shikenan za su Sai na dawo.
Allah ya ƙara lafiya. Sai ka dawo.
Yawwa, sai na dawo Binta.
Saude, Allah ya sa yau ma shanu ba su dagula ruwan nan ba, saboda kin san fa yau mijina zai dawo. Kuma shi matsalar shi baya wuce akan ruwa, kuma ya san ruwan nan shi kaɗai ne muke da shi a garin nan.
Allah ya kawo mana ƙarshen wannan musiba.
Amin. Amin. Amin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun talau. Allah ya sa ba ki ji ciwo ba. Allah ya raba mu da wannan fitina. Hannu.
A Bintoto, Bintoto, me ya same ki haka? Na ga baki ɗaya jikinki duk kin kukkuje ni.
Ka sani fa akan matsalar ruwan nan ne, kuma ka san yau mai gidana zai dawo. Kuma idan bai samu ruwa ba akwai matsala.
Ruwan dabbobi kika ibo ko kuma na wanki?
Ruwan aiki.
Ruwan aiki? Shi fa mijinki in kin fahimce shi fa ba fa san ki ba ne baya yi. Magana yake miki akan tsaftataccen ruwa, har gobe ba za ki gane ba.
To yanzu ya kake so in yi?
Ba ki da labarin Injiniya Ahmad Munir ya kawo mana tsaftataccen ruwa shekaran jiya jiyan nan? Saboda haka yanzu ki zubar da wannan jagwalgwalarren ruwan ki zo mu je in kai ki inda za ki ɗiba tsaftataccen ruwa. Ba ki ba faɗa da mijinki daga yau. Wannan shine ingantaccen ruwa. Saboda haka daga yau ba ki ba faɗa da miji.
Wallahi ga ruwa tara.
Alhamdulillah, daga yau ba ni ba faɗa da miji.
Gaskiya ba har a kofunan gidan mu zan ciccika.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Tashi ki ɗora.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, kina zauna nan kenan.
Eh, ka dawo lafiya?
Lafiya kalau wallahi.
Ka same su.
Lafiya kalau. To je ki kawo min ruwa mana dan taba. Eh. Yawwa. Yawwa. Yawwa Bantalo. Kai, Binta. A ina ki samu wannan ruwan haka?
Ai bari kawai mai gidana na kaina. Ai bayan tafiyanka da kwana ɗaya, Allah ya kawo mana wani bawan Allah mai son ci gaban al'umma, jagoran talakawa, ginshiki abin alfahari, DJ Injiniya Ahmad Manir ya kawo mana tuƙa-tuƙa lunguna da saƙuna na garin nan. Kai har ma da ƙauyen Dirimi inda ma mashina ba sa.
Dan Allah da gaske
Wallahi da gaske nake mai gida, ka tashi mu je in nuna maka. Ka san an ce gani ya kori.
To, mu je Mu je na gani.